Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na 17. Ta zo min da kuka, kuɓewa, garin kunu, garin ɗan wake, kayan miya da ƙuli-ƙuli. Sai ta zo ma da su Amir gyaɗa mai gishiri da mai ɓawo, sai alewan yara. Suna makaranta ko da ta iso da rana ne, lokacin na ma zata ko daga gidan mama take, sai ta ce min daga Dutse ma take. Ta biya ta gaida ta Madina. Ta daɗe bata je ba. Na ji daɗin jin ta Madina tana lafiya. Bakina ya ƙi rufuwa Gwaggo ta ce min kwana za ta yi sai gobe za ta koma. Ni kawai ta zo dubawa. Su Amir na ta tsalle da suka dawo suka ganta. Suna son zuwa Karofi amma ya Ishak baya bari. Daga makaranta sai gida, sai ko gidan mama in ma sun je to yini ba kwana ba. Ba mu sami keɓewa ba sai dare bayan yaran sun kwanta. Gwaggo tana gaya min ta ji duk abubuwan da suka faru, ba su yi mata daɗi ba. Sai dai ta yi ma yaya Mariya faɗa me yasa ta biye ma Binta. Ai ko banza ni 'yar uwarta ce, bai kamata ta taho ta ƙyale ni ba. Gwaggo ta ce kin san Mariya da baƙar zuciya, sannan ta riga ta rantse ne yasa bata ce ta dawo ba. Ni nake faɗa ma Gwaggo zuwan ya Ishak da amaryarsa. Na gaya mata mun zauna lafiya da ita har suka koma. Gwaggo ta ci gaba da min nasiha duk akan na yi haƙuri ne, wata rana sai labari. Sai wajen 1 saura na dare muka kwanta. Da safe kuma da Gwaggo ta yi shirin tafiya na ce ta leƙa gidan mama su gaisa, ta ce min ba za ta je ba. Da ƙyar na lallashe ta ce za ta biya ta yi mata murna. Daga can za ta wuce. A bakinta nake jin Hajiyar Dala ta kira ta a waya tana mata faɗan bata kyauta ba da bata zo ba. Gwaggo ta ce na yi mata tas, daga lokacin bata ƙara kira na ba. 11 na safe na raka Gwaggo har bakin hanya. Mun rabu tana ta ƙara jaddada min na yi haƙuri da rayuwa. Wata rana komai zai wuce. Sannan na dage da gaya ma Allah shine sarkin duka duniya gaba ɗaya. Mun rabu kamar na bi ta haka nake ji, amma ba dama. Har da ƙwalla ta sai da na yi, ban san ya Gwaggo suka ƙare da mama ba, sai dai washe gari Badariya ta zo take bani labari. Mama har da kuka ta kira Anty Binta da ya Ishak akan Gwaggo ta zo ta yi mata cin mutunci saboda ni. Gabana ya faɗi na zaro ido ina kallon Badariya kafin na ce saboda ni kuma? Badariya ta ce tabbas, kin san halin mama, har Hajiyar Dala sai da ta kira ta faɗa mata. Ni dai na san ƙila Gwaggo faɗa ta yi mata. Shikenan sai cibi ya zama ƙari. Anty Binta na ta faɗa, haka ma shi kanshi ya Ishak ɗin a waya sai faɗa yake yi. Sai jikina ya fara rawa, na san komai kaina zai dawo. Ai kuwa hakan ce ta faru. Badariya ta tafi ba daɗewa, dama daga makaranta ta biyo, sai ga Anty Binta da mama har cikin gida, wanda ba zan iya tuna zuwan mama gidan nan na ƙarshe ba. Zagi da gori da cin mutunci ba wanda ba su yi min ba. Ina da goyon Ahmad a bayana mama ta saka hannu ta tsinke ni da mari. Na dafe kunci na, hawaye suka goce min. Ahmad na barci ne amma sai da ya tashi. Hayaniyar mama ya sa ya tsorata ya fashe da kuka. Shi yana na sarari, ni ina na zuci. Mama ta kama kunnuwana ta murɗe tana faɗin ni zaki haɗa ma gulma da munafunci, har gwaggon Karofi ta taka har gidana ta ce min mutunci don ubanki. Ai na yi miki komai tunda na riƙe ki, kuma sannan daga ƙarshe mijina ya aura miki ɗana, kika shiga cikin zuri'ata duk da bana so. Shegiya mai baƙar aniya. Wallahi Fa'iza na tsane ki, na tsani na buɗe ido na ganki a matsayin surukata. Anty Binta ta karɓe da faɗin kuma banda Ishak ɗin uban waye zai aure ta ya zauna da ita a haka? Mama ta ce ki bar ta, zan yi maganin ta tunda bata san mutunci ba. Haka suka gama zage-zagen su, suna yi suna dunguri na, suna murɗe min kunne, sannan suka saka ƙafa suka yi tafiyar su. Haka na zauna na rungume ɗana ina kuka, shi ma yana kuka. Har sai yaushe ne zan daina fuskantar wannan tozarcin? Wace ce Zainab? Cikakken sunanta shine Zainab Lawal Baƙo. Asalin duka iyayenta uwa da uwa Fulani ne gaba da baya. Mahaifiyarta Hajiya Halima bata yi karatun boko ba saboda 'yar asalin rugar Jabuli, jihar Yola. Shi ma Dr. Lawal ɗin mahaifinsa 'ya'yan maza suke da mahaifiyar Hajiya Halima, auren zumunci ne iyayensu suka ƙulla a tsakanin 'ya'yan nasu. Shi Dr. Lawal a cikin garin Yola ya girma kuma nan aka haife sa saboda mahaifinsa ya baro cikin ruga saboda neman ilimi, kuma ya samu dalilin da ya sa bai koma cikin ruga ba kenan. Sai dai lokaci bayan lokaci yana zuwa duba su. Sannan shi ma matarsa daga ruga aka aura masa, shi yasa shi ma Alhaji Lawal aka ƙi bari ya bar gida. Alhaji Lawal Baƙo ya yi karatun boko har matakin PhD ɗinsa, ya fara aiki da hukumar tattara haraji ta ƙasa Reshen jihar Yola. Kuma a can ya fara zama bayan an aura masa Halima. Da farko ya so ya bijire ma auren ne, ganin kamar sa mai ilimi ɗan gayu a haɗa sa da 'yar ruga da bata san komai ba. Sai dai ya sauya shawara lokacin da ya je ya ga Halima, sai ya ji zai iya aurenta saboda tana da kyau, fara ce doguwar bafulatana, ga shar gadon baya, hancin ta har baka, kamar ita ta yi kanta. Sai ya ji alfahari ya ƙarar masa saboda shi yana son abu mai kyau wanda zai zama masa abin alfahari wata rana. Bayan aurensa a Yola suka fara zama, yana son Halima sosai saboda kyanta da sanyin halinta, sannan bafulatana ce irinsa. Abu ɗaya ne ya yi masa cikas, rashin ilimin boko, na addini ma ba sosai ba take da shi ba, saboda ko a cikin rugar ba kamar yanzu da gwamnati ke ba su tallafe-tallafe domin inganta ilimi a ruga ba. Ya so ya barta ta yi karatu, amma saboda tsananin kishinsa ya sa bai bar ta ba. Kuma ta so ta yi karatun tunda ta dawo cikin gari da zama, amma ya hana ta saboda yana da tsananin kishi, ba zai jure ganin ta a makaranta tana gwagwarmaya cikin maza ba, sai ya hana ta, ya nuna mata ilimin mace shine zaman gidan mijinta. Ta kula da 'ya'yanta. Dalilin haka ya sa sai ta haƙura. Iyayen su kuma ilimin bai dame su ba, ba damuwa suka yi da karatunta ba. Dr. Lawal Baƙo ɗan boko ne sosai, domin rayuwar boko yake yi a gidansa. Shi ya tsara hakan tun farkon zaman aurensa da Halima. 'Ya'yansa biyu ya tsara za su haifa, saboda a cewarsa ba zai zo ya haihu da yawa ba ya kasa riƙe 'ya'yansa. Sai dai kana naka, Allah ya riga ya gama nasa. Sai da Halima ta yi haihuwa uku suna yin wabi, sannan ta haifi Zainab ta tsaya. Tsakaninta da ƙanwarta Zainab, suna kiranta Zuzu, shekara 5 ne. Daga kanta kuma sai ta haifi namiji, sai dai ko 40 ɗinsa ba a yi ba ya koma ga Allah. Daga nan suka tsaida haihuwa, a cewar Alhaji Lawal Baƙo kada ta ƙara haihuwa, kyanta da nagartarta su lalace. Ita kuma ba ta da yadda za ta yi. Duka 'ya'yan nasa yadda ya so haka yake tarbiyyantar da su. Halima bata isa ta nuna wani iko akan 'ya'yan ba tun suna ƙanana. Zainab da ƙanwarta Zuzu sun taso cikin sangarta da sakewa da kuma tsananin gata. Ba kwaɓa ba kyara ba gyara. Haka suka taso a gaban iyayensu. Ko da sun yi wani abun mara kyau, in uwar za ta kwaɓa musu sai uban ya hana, sai ya riƙa nuna su kaɗai ne 'ya'yansu, in ba su ji da su ba da waye za su ji. Dole su ji da su tunda ba su da kamar su. In ta ce hakan bai kamata ba, sai ya ce duk wanda kika ga bai sakar ma 'ya'yansa gata ba, bai da shi ne. Sannan bai san darajar 'ya'yan ba ne. Daga ƙarshe sai ta koma ɓangaren yara, sai ta fahimci su ma sun fi jin maganar ubansu fiye da ita. Tun suna yara sun fahimci mahaifiyarsu kamar hoto take, sai uban ya yi shawara da su. Amma ita bai neme ta ba. Ko wani abu ya ce in suka ce "Daddy, mommy fa?" sai ya ce su ƙyale ta kawai, mommy bata san komai a wannan zamanin ba. To har suka girma da wannan tunanin a ransu. Daddynsu shine nasu, uwarsu kuma tana nan a matsayin mahaifiyarsu, amma ba ta da wani say a gidan da rayuwarsu gaba ɗaya. Sun taso da yare guda biyu a bakinsu, Turanci da Fullanci, saboda daga uban har uwar ba su yadda yarensu ba. In dai suna gida daga Fillanci sai Turanci suke yi, Hausa kuma sai dai a waje ko a makaranta. Sannan in suka je ziyara can ruga ba sa wani yare sai Fillanci, sai yaren ya zauna sosai a bakinsu. Zainab da Zuzu kyawawan 'yan mata ne na gani na faɗa kamar su. Kamar su suka yi kansu saboda kyau da zati. Ta ɓangaren uwa da uba duk kyawawa, shi yasa suke jajir kamar an taɓa jini ya fito. Sannan kamar a taɓa jini ya fito. Sannan sun tashi cikin gata da jin daɗi. Zainab ta gama junior secondary ɗinta suka koma Abuja da zama. A nan ta ida karatunta ta faɗa University of Abuja ta karanta chemistry. Gatan duniya ba wanda ba su samu ba, komai suke nema kafin su yi magana sun same shi. Tun suna ƙanana komai 'yan aiki ne ke yi musu. Shi yasa su rayuwar hutu suka sani da jin daɗi. Dr. Lawal Baƙo rauninsa ɗaya ne 'ya'yansa, yana tsananin ƙaunar su. Zai iya ɓata da duk wanda ya nemi ya taɓa su, sannan zai iya karta ma kowa rashin mutunci akan waɗannan 'ya'yan nasa. Yana nuna musu ƙauna a fili har tana wuce misali. Hajiya Halima da suke kira Momi, ko ta yi mai magana sai ya ce me ta sani Kan wannan zamanin ta yi mai shiru kawai. Shi yasa ita nata ido sai dai tana addu'a Allah ya sa kada su zame mai raunin da zai zama musu lalura wata rana. Ishaq Kabir Karofi ba Zainab ya fara sani ba, Dr. Lawal Bako ya fara sani lokacin da aka mai ƙarin girma da sauyin wajen aiki ya koma Abuja. Shi ne ke riƙe da babban ofishinsu na Abuja. Haka kurum Ishaq ya ji Dr. Lawal na burge sa saboda he is educated and innocent, sannan jajirtacce ne kan aikinsa. Shi kuma Ishaq yana da ladabi da biyayya ga manyansa, shi yasa suka saba da Dr. Lawal. Kuma ƙarin ma abin yana ganin sa farin namiji gaye kyakkyawa mai ilimi da sanin ya kamata. Dr. Lawal na son harka da mutane masu kyau da waɗanda suka san abin da suke yi. Dalilin sabuwarsu ya sa Ishaq bai iya kiran sunansa sai dai ya ce Daddy. Kafin shekaru su ja su san komai na juna, har gida Daddy kan gayyace sa gidansa ya je ya ci abinci. A nan ya ga Zainab ya nuna yana son ta. Lokacin tana shekarar ƙarshe a jami'a tana masters ɗinta. Lokacin da ya ganta ya ji a ransa mafarkin da ya daɗe yana yi ne Allah zai tabbatar masa. Bai nemi Zainab kai tsaye ba sai da ya fara tuntuɓar Daddy. Kuma shi Daddy baya son daman ya aurar da su inda za su sha wuya. Zainab bata isa ta ce ta ƙi Ishaq ba, ganin farko da ta yi mai ta ji ya shiga ranta, suka fara soyayya. Sai dai da farko ta so ta damu da ta ji yana da mata, sai ya nuna mata kada ta damu, Fa'iza ba komai bace a rayuwarsa face uwar 'ya'yansa, ita ce first love ɗinsa da ta faɗa ma Dr. Lawal. Dariya ya ji daɗin da 'yarsa za ta kasance Zara cikin wata. Cikin wata Hajiya Halima nata sai dai ido. Har gwara ma Zuzu bata kai Zainab rawan kai da ɗaukan halayyar mahaifin nasu ba. Ita kam tsawatar mata ta ji. Ita akan tsawatar mata ta ji. Ita ma tana nan tana karatu a Nile University of Abuja. Zainab kuma tana gama karatu ta yi sabis a wani kamfanin ƙarafuna. Bayan ta gama kuma suka riƙe ta aiki a wajen. Ba tare da Ishaq ɗin ya sani ba, kuma lokacin har an yi magana ta iyaye, lokaci kawai za a sanya. Har zuwa lokacin da aka yi auren Ishaq bai fahimci bai da wani iko akan Zainab ba, sai abin da mahaifinta ya ce da shi take amfani. Shi ya gina aurensa kan soyayya da kyau, nasaba, kuɗi da nagarta, ilimin zamani. Ita kuma ta aure sa ne saboda kyansa da kuɗinsa, sannan saboda mahaifinta. Shi kuma Dr. Lawal Bako ya amince da auren ne saboda yana tunanin daga Ishaq har Zainab suna ƙarƙashinsa ne, zai iya yanke kowane irin hukunci kan 'yarsa ba tare da ya ɗaga ido ya yi magana ba. Katsina, bayan wata ɗaya. Mutanen Umara sun dawo, an kawo tsarabobi kala-kala. Ni ma Badariya ta kawo min na su Amir. A bakinta nake ji tsaraban ma aiko da shi suka yi ta Abuja suka sauka. Ya Ishaq ɗin kuma bai zo ba. An kawo ma yaran jallabiya Amir da Musti, Anin kuma riga da wando. Ahmad kuma kaya riga da wando masu kyau da yarari. Sai dabino da ruwan Zamzam. Na amsa na yi godiya, daman ni ban saka a ka ba ballantana don ba a bani ba na damu. Badariya ta faɗa min har Hajiyar Dala an aika mata da tsaraba. To daman ai ya kamata a aika mata, ta cancanta. Damuwa ta ɗaya ne yanzu, yadda komai yake ƙara lalacewa. Ni bana jin kaina sai 'ya'yana su ne a gaba. Ko Haruna ni da kaina na shirya na shiga har gidansa, dama maƙota ba mu da nisa. Na taɓa shiga sau biyu tun fara kai su Amir makaranta. Sunan matarsa Sa'adatu. Da yake bana harka da kowa, sau ɗaya ta taɓa shigo min gidan. Daga nan bata ƙara ba. Ishaq bayan uwansa da dangina har da mutane ma ya raba ni da su. Ahalin kuma an ce mutane rahama ne. Alhalin kuma an ce mutane rahama ne. Na je na same sa na bashi haƙuri akan rashin biyan sa kuɗinsa wajen wata 3, sai ya nuna min ba komai, an zama ɗaya tunda haƙƙin maƙotaka ya haɗa mu. Matarsa Sa'adatu ta karɓe ni hannu bibbiyu. Na iske ta tana saide-saide, kayan miya da su magi da gishiri, kayan dai ƙulle-ƙulle na gida na mata. Sai kuma zuwa ake yi ana siya. Sai abin da ya bani sha'awa. Na ji dama ni ce, ban iya shiru ba har sai da na yi mata magana na ce dama ni ce. Ita ina son nima na fara sana'ar cikin gida na mata. Bata ji ba sai da na ƙara maimaita mata sannan ta ji ni. Dariya ta yi kafin ta ce, haba Hajiya, kamar ki in ce kina wata sana'a, kuna da rufin asirinku. Sana'a ai sai irin mu matan talakawa mu samu na rufa kanmu asiri da mazajenmu.
Na ji mamakin maganar ta, ni kuma sai na ce mata ai sana'a ba ta da talaka ba ta ga mai kuɗi. Muna yin sana'a ne domin dogaro da kanmu da kuma 'ya'yanmu. Sannan ita mace da neman na kanta aka santa, saboda kada gazawa ya zame mata nakasu wata rana. Sai ta jinjina kai kafin ta ce, kuma haka ne Hajiya. Ina kallon ta kai tsaye na ce, ba suna na Hajiya ba, suna na Fa'iza, ko ki kira ni da Maman Amir. Daga nan ta yi dariya muka ci gaba da hira sama sama. Ban jima ba na koma gida. Tun daga lokacin a raina na saka ma raina ba zan zauna na mutu ni kaɗai a cikin wannan gidan ba mai cutuna sai Allah ba. Ni ma zan riƙa fita na shiga jama'a domin su ɗin rahama ne. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.